آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 10 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1447 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 3 ga watan Oktoba, shekara 2025, shekara ta miladiya. To alhamdulillah, irin wannan dare, daren Juma'a, muna karanta wannan tafsiri na malam, Allah ya mishi rahma, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukan shi. Mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alqur'ani mai girma. Mun tsaya ko za mu tashi yau a Suratul Ma'ida, aya ta 54, kamar yadda karatu ya nuna. Tafaddal.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To, Allah yake gaya mana a wannan sura cewa fa ya ku wa'anda kuka yi imani, man yartadda, duk wanda zai ridda, idgami wa qari'a bil faq, wato man yartadid, man yartadda minkum an dinihi, duk wanda zai ridda daga cikinku, an dinihi, ya bar addinin shi, ilal kufri, zuwa kafirci. Yani ikhbar bima alima Allah ta'ala wuqu'ahu, wato wannan bayani ne ga abin da Allah ya riga sani. Wa qad irtadda jama'atun ba'da mautin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wasu jama'a bayan mutuwar shi sun ridda. Mutum ne ya ga manzon Allah alaihi salatu wassalam ya yi abu, ya yi abu, bayan kaura annabi shikenan, akwai wanda suka ridda. Abubakar radiyallahu anhu shekara 2 da yana yaƙi, a da yayi na khilafa, shekara 2 duka hurubin ridda, yaƙin Laraba wanda suka yi ridda, daga wanda ya ridda gaba ɗaya ya bi Musailamatul Kazzab, daga wanda kuma ya ce a'a, ni da na kasance muna ba manzon Allah zakka, amma tunda shine ba za mu, tunda wani ya zo ba za mu ba wannan ba. Shine Umar yake, Abubakar yake cewa wanda ya raba tsakanin zakka da sallah sai ya yake shi. Hurubar ridda wastaharra bil qurra, istaharra al qatl bil qurra. Umar yanzu ya samu Abubakar, jihadin nan da muke yi na mai da mutane musulunci fa ya na kashe muna makarantar Qur'ani, saboda kai sau da riske Qur'ani kada a samu saɓani. Shine sababin da aka rubuta mushaf almadani na Madina, kuma daga shine duka wani Qur'ani da aka aika amsar kamar Fustat, Makka, Yaman da sauransu, duk daga wannan Qur'ani ne. Kun ga yadda Madina ta tsare mana Qur'ani. In musulmi a cikinsu za su yi ridda kawai don manzon Allah ya ƙaura yau, da kawai karatu muke muna jin labarin shi, abu mamaki ne musulmai su ridda. Shi yasa annabi wani hadisi ke cewa tuba lil ghuraba, wato yana cewa madalla madalla Da baki. Domin wannan addinin zai koma bako kamar yadda ya fara bako. Bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba, yani kamar yadda fara bako zai zo ya dawo ya zama bako. Yau ɗin nan da muke magana, musulunci tsintsan tauhidi ne. Kun ga yanda Nasara da Yahudu suka gurɓata addininsu, har tauhidin ma ka neme shi ka lalubi tauhidi ka rasa. Addinin musulunci ne kaɗai ya zo tsarkake Allah, ya bayyana tauhidi bi ikhlas. Shi yasa ke cewa suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shine ita ce thuluthul Qur'an, domin duk Qur'ani maganar tauhidi ne, tsintsan tauhidi. To yau 1447 da manya-manyan malaman addinin musulunci ake rigima, ake rikici kan tauhidin fa. To balle kuma mabiya. Manya-manya sun kauce. Saboda haka Yahudu suna nan, wasu suna nan har yanzu wai suna bin Musa alaihi salam. Ba Musa ya ba su bushara Isa zai zo, Isan ya zo, suka ƙi yarda da Isa, don Isa suna so annabin ƙarshe na Yahudu ya zama ya zo kamar mulki Suleiman da Dawud, su yi izza cikin duniya, domin su duniya suke so. Shikenan sai ga alamun shi cikin Taura cewa shine annabin da zai shiga Baitul Maqdis kan jaki, ma'ana kenan tawadi ko. Kuma shine yana na har Bible har yanzu yana cikin alamun shi zai shiga Jerusalem on a donkey. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina akan raƙumi ko? To shi alamun shi zai shiga Baitul Maqdis akan su. Ba sa son annabin, saboda haka sun yi faɗa cewa ma in ya zo kawai ayi kamar ba gane shi ba. Lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat. Haka Nasara har yanzu suna nan suna wai bin Isa. To haka nan musulmi har yanzu suna nan suna bin annabi, alhali ko sun riga sun ridda. Kamar yanda atba mabiya Musa kun dai ba komai suke ba, dan Qur'ani ya nuna ba kan komai suke ba ko? Haka mabiyan Isa ba kan komai suke ba, dan Qur'ani ya zo ya nuna maka. Haka kuma wanda ya tadabbarin Qur'ani zai ga mafi yawan musulmi laisu ala shay, kuma irtaddu mafi yawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam la tattabi'anna sanana man kana qablakum khadwa qudhin bi qudh. Za ku bi yanda suka yanda Yahudu suka zama, yanda Nasara suka zama, za ku zama irin su. Yahudu suna da ahbar, malamai. Nasara suna da qasawis, musulmi suna da ulama ko? Abinda ahbar ke ma Yahudu da qasawis ke yi wa Nasara, haka malamai ke wa musulmai. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam taraktukum ala mahajjatin bayda, annabi ya ban mu akan hujja bayyananna, lailuha kana harin, babu manci hujjan darinta da ranar da ɗaya ne. Bai kamata musulmi biyu su yi musu ba. In ka ga musulmi biyu suna musu, to sun ɓace. Akan me za yi musu? Ka taba ganin mutane biyu sun zo, rana ta fito, wani na cewa a'a, har yanzu da sauran asuba ne ko cikin duhu ne, wani ya ce a'a, baka ganin? Zaka ce da shi wannan da ma musu musu ma suna da hankali? Eh, shi ma mai ƙoƙarin nuna ma mutum tsakar rana cewa wai eh rana ta fito, da shi da wannan duka ba su da hankali. Ma'anan shi, in ka ga mutum na maka musu tsakar rana cewa wannan ba rana ba ce, ana cikin duhu ne, kawai ka me ka ce salam, ka ƙyale shi. Musu me zaka da shi? To an mu da musu. To Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi, yani me, fa sawfa ya'ti Allahu badalahum. Fa sawfa, To da sannu Allah zai zo maimakon su wayannan da suka yi ridda, bi qaumin, wayansu mutane na daban, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah na son su kuma su suna son Allah. Allah na son su kuma su suna son Allah, wasu mutane. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam: hum qaumu hadha, wa ashara ila Abi Musa al-Ash'ari, rawahu al-Hakim fi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Abu Musa al-Ash'ari na nan sai ya ce su da wayannan mutane, in ku kuka bari su za su zo su ci gaba da aiki. Daman Abu Musa al-Ash'ari mutanen shi, Annabi wani hadisi ya ce hum ashaddu ala Dajjal fasbitu. Dajjal yaƙin shi ake yi, ba wai zaka sallama mishi ba ne, yaƙin shi ake yi. To Allah zai zo da mutane, Allah na son su kuma suna son Allah. Sannan me sifar su? Azillatun, yani atifina ko alal mu'minina a'izzatun ashidda. Azilla wato atif, suna da tausayi. In musulmi ne mumuni suna tausayin mumunai. Duk yanda kafirai ke ganin su da tsanani da ƙarfi, in musulmi ne ga sunan kuma kamar ruwan sanyi, musulmi bai tsoron su. A'izzatun ashidda, masu tsanani alal kufara kan kafirai. Me suke yi wayannan mutanen da za a yi? Yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im. Jihadi suke yi, ka annahum bunyanun marsus. Yujahidun, ba yasumuna ba, wa ya'tamiruna wa yafa. Kun gane wani abu? Wannan jihad ne. Idza naza'tahu, in ka cire jihad daga musulunci, to ka surka musulunci, ka cire mai ma ruhin shi. Wasu na mamaki, ba mun mamaki ba ne. Duka annabawa Allah na taimaka su. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'uhu mustakanu. Duka annabawa sun yi jihadi. Amma kai ka tsaya haka nan zaune kawai ku kuna bauta Allah, bautin bauta. Anta ku ne khulafa na Allah fa khulafa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mu khulafa, mu tsaya nahku bainan nas bil adl. To amma kai ne nas din yanzu, kai ne ake maka hukunci. Saboda haka tunda Salahuddin Ayyubi ya tafi, mafi yawan al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan ta irtaddat anil Islam. Sai dai jifa jifa can, qaumun Taliban can, qaumun Hamas can, qaumun, domin dukkan su zaka ga yuqatiluna a'da Allah, ba sa yaƙi tsakanin su da musulmi. Shine na number one. In kaga yara ko sun tashi suna yaƙi, suka ce wa suke yaƙa, aka ce musulmi, ka ce a wayannan su ne ƴan wuta. Aka ce a'da Allah suke yaƙi, to ka ce wayannan su ne qaumun yuhibbuhum Allah wa yuhibbunahu. Shine alama. Domin komai yana da asali kuma yana da fake. Komai zaka yanzu ko telefon ɗin zaka siya akwai na jabu ko? Komai yana da nashi na jabu. Akwai wayannan qaumun ɗin nan da Allah ke so. Akwai kuma wasu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na riske su ni da kaina zan kashe su. Matasa kuma jihadi suke. Me yasa ba azillatun alal mu'minin ba? Kashe musulmai suke yi. Ina kai na kashe musulmi? To yanzu dai Allah ya faɗi sifan su, yujahiduna fi sabilillah. Yujahiduna fi sabilillah. Suna jihadi fi tafarkin Allah. Wannan jihadin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fito yayi bayani. Wa'idu lahum mastata'tum min quwwa, kan minbari ya ce ala alquwwa ar-rami, alquwwa ar-rami, akan minbari. Kun san yayi magana kan minbari, ma'ana kowa ji ko?
Yace ƙarfin nan da Allah ya ce ku yi tattali fa shine kayan jifa. Arramyu. Maƙiyanmu na can sai gwaje-gwaje suke, missile, missile, intercontinental ballistic missile, cruise missile, missile, missile. Mu muna can me daga mai doguwar tasbaha sai mai fallin kyalle sai mai buge sai mai kuma cewa shi sunna ne, wallahi alhali ba kan wata sunna da yake. A ce menene shinkafa, shinkafa kaza, sa teburi a ci shi ne kan muke yi. Dukkan su laisu alal din duka su waya kan din yujahiduna fi sabilillah. Mu ya Allah za mu yi mataliban shaida, za mu musu shaida. Na ɗaya fa, mutanen nan tun da suke yaƙi da turawa fa, amma yau da shugabansu zai zo zaka gan shi da rawanin shi da me, ko kayansu ba su yarda su sa kayan bature ba. Ba wai ƙauyawa ba ne fa, tuntuni suke yaƙi da bature. Tun daga suturarsu zaka gani da rawaninsu, kuma sun rabe maza da me sun rabe. Dama wani Bayahudi ya ce in kuna so ku galaba musulmi, wannan hijabin nan da matansu ke sawa ku ɗauko shi ku lulluɓe Kur'ani da shi. Ya ne ba su karanta Kur'ani ko mata sun fito ba hijab. Shi yasa duk ƙasar da ka je kaga matansu sake ga su nan, to ba ta da ruhi, ba za ta yaƙi ba. Ɗan Hamas za a iya musu shaida haka, domin me? Sai su Arafa suka fara wannan yaƙi, amma da sunan me? Wataniya. Mu yan Falastin, mu yan Falastin, ba ruwanmu da addini. Har sai da Ahmad Yasin ya bayyana malami ya ce ku muna yaƙin Yahudun nan fa sai mun rungumi Allah zai ba mu nasara. Ya ɗora su kan manhaj na addini na nubuwa, ca ku yaƙi lillahi fi sabilillahi. Shi yasa yanzu duka ƙasashen Larabawa biduni istisna, su matsalan su da Yahudu tana kashe maza da mata, ana jin tausayi, wannan layin saniya wai a bar yaƙin, amma da Isra'il za ta raga-raga ta kashe Hamas, duka ƙasashen Larabawa sun yadda, eh mun yadda. Kun fahimta? Wai na musulmai ne? Wa man yatawallahum minkum fa innahu Yahuda ne. Tahawwadu, sun zama Yahudawa dukansu bidun istisna, dukansu ba istisna. Idan akwai dole dole a Yaman. Dama a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta al-imanu yamanin wal hikmatu yamaniya. Sai mutanen Yaman su kadai suka yi istisna. Su ma za ku ga al'adarsu da komai nasu sun yi muhafaza a kanta. Su ma ka je Yaman, mata da maza sun me sun rabe su. Amma an ɗora mutane. Mu ƙasan nan namu muna zaune nan kwatsam aka kashe Sardauna, aka kashe Murtala Mai Malari, su Colonel Kure, duk aka yi muna kaca-kaca, aka ce you cannot fight, ba ku yaƙi ba. Abun ya zo kamar haɓo. Saboda haka duk manya sun tafi, kowa ya gudu. Mutum tara suka yi wa Sardauna jana'iza, kowa ya gudu. Shikenan sai manyan sojoji a cikinmu, domin sun riga mu shiga soja, suka ce to me Wanda fi abin nan rank most senior a sa shi kawai zama president. Shi ne ko Gowon, lieutenant colonel. Shi ne most senior. Shi yana can zaune bai ko mafalkin mulkin Najeriya ba. Dole suka sa shi. Sai kuma Allah ya taimake mu da haka dan ba mu da yawan. Sai taimakon da Allah ya muna da Ojukwu ya taso, shi kuma su da suka kashe mana Sardauna kuma suka taso za su yanke yankin. Da ya taso abin da ya ce yana yaƙin musulmi domin suna jihadi suna kashe Kirista. Sai ya dace kuma to ai kuma Najeriya ɗin Kiristan ne shugaba. Kun ga hikimar Allah. Sai ya zama wannan da'awa bata karɓa ba, amma America da Biafra take bayan taimakon Biafra su yanki. America nan da kuke ji ana America, America mai taimakon Isra'il, ita ta taimaki Biafra. Ina soja muna haɗu da wani ofisan America. Muna hira sai ya ce, ah, shi bai taɓa sani a Najeriya ba sai da aka turo shi nan a nan Jaji. Ya ce amma shi ya yi training Biafran officers. Ba wai kawai taimakon su ba, har ɗaukan sojojin su a kai su America a yi musu training don su kashe mu. America da take taimakon Israel. Kai yau don Allah ya kamata ƙasan da akwai cikinta Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen da manya-manyan malamai masu cewa muna sunnan manzon Allah a kan tafarkin salaf, ya kamata su mutu ba su ma mutane gargaɗi cewa wa'annan mutanen maƙiyanku ba ne? To ba ma haka ba, su ne abokan. Kun gane abin da kuke faɗa? Gara in faɗa muku wannan magana ɗayan nan in huta wurin Allah da yin hajji 1000. Ina ji kuna faɗa kun fahimci abu. Ainal Islam. Ina ayoyin da ake karantawa? Ina hadisan? Yaudara kawai. Ya'buduna taghut. Sannan kuma a samu wa'yansu su yi haɓaka, su yi ƙoƙari, su yi bayani kamar Safar Hawali ya yi takarda mai, ya kamata wata rana mu samu lokaci mu buga risalar Sheikh Safar Hawali, yana can kulle yanzu. Ya rubuta wa George Bush game da abin da Amerika take wa ƙasashen musulmi da ayoyi. Me sakamakon wannan? Kulle shi. Kuma yanzu an ce wajen malamai 3,000 kulle, domin ana so a canja siffan. Mun da an ce mamlakar Saudi Arabia kawai suka tunanin sunna, hijab da komai ko, to ana so wannan sura a cire ta daga mutane. In an ce wannan mamlaka ita ma ka daula ce min duwal, amma laysat ka daula min ad-duwal li'anna fiha ka'aba, inna awwala baitin wudi'a lin-nas fiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Koko ba su da yancin su yanda suke so. In kana son ka yanda suke so, ka fita ka koma ka ɗauki jinsiyan America, ka fita ka koma ka ɗauki jinsiyan Brazil ko wani ƙasa. Amma in ka tsaya nan dole ragaman an sai ka yi musuluncin nan, ko baka yi ba Allah zai kawo. Wa man yartadda minkum an dinihi me fa kuma za ku gani Allah zai zo da su insha Allah. Za su share wannan dattin, za su share shi. Datti, hayaniya duk Gaza duk ta nuna duk shirmen banza. Kuma Gaza ba za ta samu nasara ba sai duka hukam na duwal arabiyya da duwal islamiyya an samu canji juzri. Ran da aka yi wannan, ku ce kawai Yahudu da Amerika sun faɗi. Ba can nesa kuna tsammani wa can nesa gyara yake, a kowa garin su yake. Sai da mu Allah ya sa mu khulafa a wannan ƙasa, mu tabbata mun sa shugabannin da ba za su yarda da zaluncin nan ba.
Kuma zan iya cewa mun ɗan taɓuka, mun ɗan taɓuka domin me? Kalman genocide, genocide, kisan gilla, kashe mutane, ƙasar Najeriya da hukumanta ta faɗa a nan da a United Nations ta ce abin da yake faruwa wannan genocide ne. Kun gane? Wannan magana ba ƙarama ba ce. Da su ne ba su iya faɗanta ba. So akwai ɗan mun ɗan taɓuka. Da wasu ne za su yi dama mu tara kuɗi a ce a kai musu. Yanzu Malam Nuhu, in ka je umra za ka iya cewa da Allah jama'a ku tara kuɗi a taimaka. Abin da ke faruwa kenan, ayoyin ne da muke karanta muna wucewa. Ba ko na ƙara wani abu? Malamai su yi ta musu a banza. To in an ce yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im. Ko yanzu saboda haka ku sa 'ya'yanku soja, ku sa 'ya'yanku 'yan sanda, DSS, duka abin da ake na security ku sa 'ya'yanku. Wancan karon Allah ne ya taimake mu don ya san muna da rauni. Suna cewa musulunci ne yake yaƙi, sai ga shi Gowon Kirista, mataimakin shi Kirista. Kuma sai ƙoƙari ya sa mutanen Lantan, mutanen duka su ne sojoji, da su ne sojoji. Sai kuma yaƙi ya ɓarke. Da ya ɓarke kuma sai zama su ne sojoji. Namu na baya. Su suka yaƙin Biafra. Ana ƙarewa sai Murtala ya zo, kun san sauran labarin duk kun sani. Amma har yanzu ba mu da, sai dole ya zama mun yi kane-kane a cikin security ƙasar nan. Nan ne nake so in ji malamai suna tsayawa su gani ana ɗaukan yara 'yan sanda, ana ɗaukan yara kaza, su tsaya su ba da himman su a wurin. Shine hadha huwal Islam. Maganan economy, kun ga noman nan da muke yi, muna yin shi ne jihad fa, taqarruban ila Allah. Nan ne jihadin yake. Domin in baku da wayannan mukawinat, baku da noma, baku da 'yan sanda, baku da wayannan, baku da bankuna, ku da kanku in makami ke hannu ka ce ku kawo shi a baku abinci. Saboda haka yanzu abin da suke ƙoƙari shine Hamas a cire mata makamanta, wai ta sallama makamai a zo a yi sulhu da Isra'il. Eh? Qatar, duk abin da ake wa Amerika na gata ta yi mata. Ka'ida ta bata wuri ƙato ki sa so 'yan sandanki da sojojinki komai. Amma Amerika da ta tashi ya ta saka mata. Sojojin Isra'ila, jirgin saman Isra'ila ya zo ya kashe, yana so ya kashe wa mutanen Hamas. Sun fita su je su yi sallah ne ma Allah tsira da su, amma yaran su da irin abubuwan da don kashe su. Na farko, wa ya ce ku yadda ma a ajiye girke sojojin Amerika a ƙasar ku? Musulunci ya yadda? Akwai malamin da ya gaya musu a'a? To wani malami zai gaya mu wai sunna? Sunna me? Wani na magana da Ahlus sunna dan su ne ahra, su ne ya kamata su yi wannan, dan su suke karanta ayoyi suna fassara hadisi. Maganar sauran daman ba sa so. Su daman Yahudu Nasara sun fi son 'yan ɗariƙa, sun fi son su, domin su a'a wai musalimun masu zaman lafiya ne, ba ruwansu da siyasar duniya, ba kawai su ja tasbihin su, su yi zikirin su, su buga ƙirjin su, ya ba shi kenan kawai.
Saboda haka ai wayannan mu za mu tafi da su ba komai. Ba ma bukatan abin da su ne namu. Saboda haka maulidi ne suke so a tara musu, a ba su kuɗi su sayo ta ɗauko ƙauyawa a zo su yi maulidi, a yi rawairaye, a yi kaza, a wanda zai yi ana shi da ya ana shi da ya tafi shi kenan an kare. Ko ba kwana kare maulidi ba. To da kare nan maza hal yusminu min ju', hal yughniya wa yusminu min ju'? Ne muna shine addinin. Yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna, shine addinin musulunci, shine Islam. Ma ana alaihi wa ashabi, shine Islam. To zamani, kowane zamani da nashi yaƙin. Mu namu yaƙin nan shine ƙarƙashin daula ta Najeriya da yarjejeniya ƙarƙashinta ne huwa fi jihadina. Ta me? Mu kare kanmu. Ku kare kanku yadda ba za a fa muku ba. Amma musulunta za su yi. Ɗazu da nake tambayan wani bawan Allah, mun zama jaji da shi. Ya yi missionary school ne, shi musulmi ne, baban shi musulmi. Ya yi missionary school sai kuma Kirista. Tunda na bar soja ban sake jin labarin shi ba sai yau. Masha Allah, wani ɗan garin su ya zo mun, shi nake tambaye shi, ka san wane, wane, wane? Ya ce, eh, ya san shi. Sai ya ce, amma ka san Kirista ne ko? Ya ce, ya san Kirista ne, amma ya dawo ya musulunta. Allahu Akbar. Domin mun yi zama da shi, zama mai yawa. Mu karanta Bible, mu karanta kaza. Yake cewa kai, kada in damu kai na fa, baban shi kafin ya mutu sai da ya kira malamai aka yi addu'a, aka yanka shanu, aka yi ta addu'a wai dan ya musulunta, ya ce ya ƙi. Nan shi ya gane Jesus. To alhamdulillah, yau an bani bishara ya musulunta. Abin da sai ba ku wannan labarin, mu kare kanmu, musulunta suke yi afwaj. Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi me afwajan. Mu zauna lafiya. Matsalan shine in ban mu ba za su far muna din, za su kashe mu. Ba wai ina gaya muku labari ba ne, sun yi riga sun yi da. Wanda ya kashe Sardauna, ya kashe Murtala, ya so ya halaka IBB, wai kai in ya samu sarari ba zai halaka ka ba? Allah ya muna, wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum. Allah ya gaya mana ko? Saboda haka ku kare kanku, ku shiga, kar ku ce za ku yi na daban, na Boko Haram ko na bandit su a wayan nan duka su kuma me, domin musulmai suke yaƙi, su kuma wannan duk wanda ya kashe mumini musulmi to dan wuta ne. Su kuma wannan. Ina fata kuna gane bambancin wannan da wani ko? To wannan iya bambance wannan da wannan, wannan da wannan, wannan kadiya da wannan, wannan iya bambance wannan shine fikihu, shine fahimta. Ka fahimci ina nasi ya karkata. Amma shin ƙasar America abokin mu ce? Ko a Najeriya nan ya kamata ɗan siyasa ya tashi cikin Najeriya, mutane 'yan siyasa ya ce, when there was secession and Biafran agitation, America was behind it. To ya za ta zama abokanmu? Wannan ku yi mai addu'a, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mai rahma. Jarman Gombe, Usman Faruk. Usman Faruk. Lokacin Gowon ɗin nan, bayan an murƙushe Biafra, sai ga su Turawan ɗin kuma su da kansu wai suka zo wurin Gowon, wai da Allah ya ba su lasin izinin ɗiban ma'adin mineral resources a Najeriya. Jiya jiyan nan yana tare da makiyinka. Allah ya baka nasara, sai gobe ɗin nan kuma ya zo wai shi ne yake so ya samu falalan zama Najeriya. To shi abin da ya ce, Usman Faruk, Ya faɗa, ya rubuta littafin shi. Ya ce da muna yaƙin Biafra, Rasha ita ta taimake mu, kuma tambaye mu komai ba. In ma har za a ba da license ɗin nan, to a raba shi biyu, sannan kuma kada a bar shi mineral resources, a'a, a faɗi menene, in gold ne gold ne, in wannan wannan ne, shi da license ɗin, kuma a raba biyu, a kira Rashan su ma a ba su. Ba wai communist ba ne, amma su suka taimaka muna lokacin da muke buƙata. Wayannan Turawan nan suke taimakon makiyanmu. Yau kai yau in na ce maka wanda ya taimaki Biafra ta yaƙe mu, sai yau ga Boko Haram sun bayyana, suna yaƙin mu, suna hana mu karatu, suna kashe muna yara a makaranta. Wanda ya taimaka wa Biafra, kai a lissafin ka zai iya taimaka wa Boko Haram ko zai iya ba? Eh? To sai ga kuma wasu makiyaya sun ɗauki bindiga suna yaƙin mu, zai taimaka musu? Domin wani makiyayin da muka je yake cewa saniya ba ta haihuwa yake ba shi ce wai da hannun gwamnati, shi yana ganin ana turo musu bindigogi, to in ba gwamnati ba wa zai? Amma ba gwamnati ba ce, ma'anan shi dai ana turo musu bindiga da ba san daga inda take ba, ko ba haka ba? To kai kana mani waye? To ne wani sakare can an ce ku zo mu jawo su, mu fahimtar da su, ana amfani da ku, tunda muna magana suna yaren da suke yi, muna fahimtar juna, mu fahimtar da su kada ya amfani da su. Wani ce a yaƙe su, yaƙe su. Ta abin da ake son kenan, kana yaƙin su suna yaƙin ku, two fighting, kill, let them kill themselves. Ku kashe kanku. Wannan magana ku kashe kanku, wani shugaba na Najeriya ya faɗi haka lokacin da ake so a yi sulhu. Ku kashe, ku bar su su kashe kansu. Saboda haka musibar musulmai yanzu malamanta ita ce musibar musulmai, malaman, bayan malaman hukam, shugabannin, sannan kuma masu kuɗin. Masu kuɗin ‘yan kaɗan ne kaɗai suke ma Allah aiki, ‘yan kaɗan, irin su Alhaji Ahmad Chanchangi, Allah ji kanshi. Akwai wani ma yana yi yanzu, ba zan faɗi sunan shi ba. Amma duk sauran fa, ya ga shaƙin mai kuɗi wai ya je yana rawa da kafurai a birthday ɗin wani. Wannan ba mai iya ganin shi ya gaya mishi gaskiya. Wannan kuɗin nan naka na ɗaya tun a gaban ka, in Allah na so zai ƙwace ka talauce. Ba wai gobe ba, yanzu an Allah talauta ka da wannan kuɗi. Wannan Elon Musk da ake cewa fi kuɗi, yau yanzu shine fi kuɗi. Wani ya buge shi ba. Yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im, yani fihi kama yakhafu almunafiquna lawmal kuffar. To munafikai mu'minai kullum suna tsoron kafirai su ce ai wayannan yan tada menene, wayannan they are violent, wayannan yanzu ba suna cewa it's a violent religion, it's not a religion of peace ba, ko ba ka suke ce muna ba? Ko yau don Allah a tarihin bashariya na yanzu ba ƙasar da ta kai America yaƙi. Ta je Vietnam, Laos, ina ne, Cambodia, ina ne, ba inda ba, an ce ba ranar da ba ta yaƙi. Eh? Panama. Ga shan Venezuela yanzu ko? Ga Iran kwanan da ta jefa mata bom. Suke kai hari fa, suke tattalin makamin fa. Sai kuma ce, kun ga wannan addini, addinin tashin hankali ne. Kai kana yi ne don ka samu adalci a duniya, amma su suna yi ne don me? Don zalunci. Kun gane bambancin? Amma ya zama wai ba ma shiri, wannan mun bar musulunci. Amma shirinmu na gaya muku shine mu bi doka, mu shiga inda ake shiga, mu tsaya inda ake tsayawa, mu kare inda ake karewa. Shine jihadinmu na wannan zamani. Jarida, kana shiga intanet kaga wani yayi Katobara ya yi wani abu, sai ka ji wai kunya, ka ba da raddi da ilimi, shi ma menene? Jihadi ne. Amma kana gani abu kawai ka wuce. Mutane nawa suka canju suka musulunta daga magana haka? Ba zagi ba, in kai zagi kuma maimakon ka buɗe mai ƙofa ya gane gaskiya, sai kuma ya mai. Akwai wani abu kuma yansu da suke yi. Wani lokacin na ga wani ya yi wauta, na kan ba shi raddi, sai in ga wani can ya ce, "Dole malam ka babba wa'annan raddi, wai ya ƙananan yara ne." A'a, to in mu ba mu ba su raddi ba, su da muka koyar da su, to wa zai ba su raddi? Kun fahimta? Ba maganan ko da ƙaramin yaro ne, in dai ya iya hawa intanet ya yi magana, to ka ba shi raddi da hankali. Domin duk abin da wani ya zo da shi, to akwai wani abu na ansa ko cikin Qur'ani ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin maganganun malaman mu kai ko tarihi. Kamar misali yanzu, America fa ba kawai makiyan musulunci ba ce, ko mu Najeriya ɗin da makiyan mu ce. Me yasa lokacin da ake yaƙin basasa ba ita take taimaka musu ba? Wannan ba dalili ba ne? Allah shirya da mu. ذلك المذكور من أوصاف وإن صفة da aka faɗa يجاهدون في أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة ذلك المذكور من الأوصاف ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Wannan falala ce ta Allah yakan ba wanda yake so. Wallahu wasi'un kathirul fadl. Allah yana da yalwaciyar falala, alim masani biman huwa ahluhu, da wanda ya cancanta ya bashi wannan falala. Saboda haka wayancan falala gare su, wayannan mutanen nan da Allah ke taimakawa suna yaƙi fi sabilihi kuma ba sa tsoron zargin mai zargi, falala ce ta Allah, kuma ba kowa Allah ke ba ba. Allah yana bayarwa wanda yake ya san cewa ya cancanta a bashi. Allah ya samu cikin wayannan bayan Allah. Wa alaikum gan ba Allah na tambaya.
Ci gaba.
Eh. Eh. A'a, za su je su kai musu ne? Oh, okay. Za su kai musu taimako. Eh, nan ka ce ɗauki, na ɗauka ɗauki za su kai musu hari ne. Ah. Ai. Ta hana su.
Kuma da ta shiga da likitoci da abubuwa da iri.
Dan taimako na insaniya.
Eh, shi ne abin ya ɗaure mata ne. Ga shi ɓangaren ƙasashen musulmi ba wata ƙasar musulmi da ta iya
A shine muke magana yanzu. An cuce mu, an yaudare mu, an ɗora mu akan abin da ba shi Allah ya ce a yi ba. Har ya zama ba mu da tausayi, kuma Allah ya asabakumul wahan wa qalu wa mal wahan qala hubbud dunya wa karahiyatul maut. An sa muna son duniya da kuma ƙin mutuwa. Wannan fa arna ne mafi yawan su, ko da ke akwai 'yan Laraba da musulmai a cikin su, suna ƙoƙarin su ce wannan zagaye Falastin da aka Gaza da aka yi za su karya shi, suka shiga cikin jiragen ruwa. Baka san wani abu ba. Musulmin duniya da kawai ma kowa da 'yan bindigar shi a ƙasa fa, ba wani abu ba. A ƙasa kawai, mutanen Jordan, mutanen Saudi Arabia, mutanen Yemen, mutanen Iran, mutanen a ƙasa fa kawai ana tafiya a ce sai an gama da Isra'il, yanzu nan za a gama da ita, kuma duk wanda ya tsaya gaba a gama da shi, ka gane? Za a iya, kuma lokacin zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo lokacin da ko musulmi za ku yaƙi Yahudu. Ba, eh? Yanda wayannan suka nuna za su keta ba, to za a zo haka. Su ma Hamas ɗin kuskure suka yi, amma za su ɗauki darasin su. An kashe yanzu wajen mutum dubu nawa? Sun kashe wajen 65,000 ko? Amma maza da mata. Amma da bakin sun ce sun kashe 'yan Hamas 25,000. Yanda suka ce, 25,000. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmai in sun kai 12,000 Lan yuglabu an qilla, baya rinjaye su yaƙi ba. Mumunai 12,000 su lokacin da suka shiga, wai su tsammanin su je su kamo prisoner su dawo da su, sai a yi cinikin su ma su suke prisononinsu kuma su bar musu ƙasa. Haka ne lissafinsu, ban san wanda suke mu'amala da shi ba. Nan gaba in za a kai musu an fita ne, imma an nasru wa imma me ash-shahada. Da 25,000 ɗin nan da suka shiga Isra'il, da sun shiga ba za mu dawo ba, mun tafi kenan. To da yanzu Allah kaɗai ya san nasarar da za su samu. Kun fahimci abu? Domin sun fantsamu cikinsu, sai dai ta yaƙi kawai ko? To ina za a jefa bam ɗin? Wa za a jefa bam? Domin an fantsamu, an shige, kowa shige ko ina. Sai ku ga Allah ya buɗe, kuma zai zo ya faru insha Allah. Abu ne wanda manzo Allah alaihi salatu wasallam ya faɗe shi, kuma bi iznillah zai faru. Amma yaushe zai faru, wallahu alam.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Eh, gani can baya.
Wannan yake tambaya ce, akramaka Allah, barawo ne aka kama yayi ma wani sata, sai da shi wanda aka yi masatan da jama'a suka taru suka doki barawon nan, bayan haka suka ɗaure barawon. Ko da garin Allah ya waye, barawo ya mutu. Shin wannan haƙƙin akan wa yake, akan shi wanda aka yi masatan ko akan hasu waɗanda suka doke
Duk wanda ya taba, duk wanda ya sa hannu na kashe shi, to akwai kisasi a kan shi.
Kowa da kowa.
Duka, hadda mai kayan. An can sace kayan ka kashe mutum?
Dukan ya suka yi sai suka ɗaure shi.
Eh, ba shi ne sababin mutuwan ba. Sun dake shi ko sun fasa mai kai ba a sani ba, ko sun fasa mai ƙirji jini na ta zuwa. Sun kashe rai.
Wannan yake tambaya ya ce, akramakallahu, mace ce ta bukaci mijinta ya sake ta, sun yi wata 6 da yin aure. Sai kuma aka samu ittifaki tsakanin iyayen matar da kuma iyayen mijin. Lalle sun ittifaki a rabu. Shin wajen rabuwar, akramakallahu, ta yaya za a yi tunda ita ta nemi a sake ta? Shin za ta biya shi hul'i ne ko ya za a yi?
Allah mace wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Wa inna hakamaini ɗin nan danginta sun zo, dangin sun ce a'a, wannan auren ba zai yi ba, a me ya rabu. A wanda kawai za a kali za su ce mun zauna aure ba zai yi ba kuma mun raba su. Alƙali bai da iko ya ce bai rabu ba. Ba magana kul'i, ba ini ɗaya ba ini. Mace tana rabuwa da miji, na ɗaya dai shi ya sake ta, ko a yi hakamai ne, ko a yi kul'i. Kul'i babu dalilin rabuwa, yana baki abinci yana bani, ya baki mahalli ya bani mahalli, yana tufatan da ke yana tufatan da ke, wa ashiruhunna bil ma'ruf, yana zamantakiya da ke zama lafiya, komai yana yi. To menene matsalar? Ni dai kawai me kuke cewa ne, jini na da jinin shi bai mai jinin mu bai haɗu ba, ba na son shi. To nawa zaki bashi kika yadda ki bashi ku rabu, kai kuma nawa za ka karɓa a rabu? Sai alkali ya zama shine tsakaninsu, don kada ya cuce ta, kada kuma ta cuce shi. Kun gane? Sai shine hul'i. Duk abin da aka yanke na hul'i ko menene, in ya yarda da shi kenan, sai a sake mata. Wa alaikum salam. Eh.
Wannan kamar yadda aka fara wannan misali, duk mafi yawa asar da muka fi karantawa abin da ya shafi Qur'ani, akan nuna cewa mutanen Madina kusan su suka tsare Qur'ani.
Su suka tsare Qur'ani da sunna.
Yawwa, da sunna. Me ya sabbaba har suke Karkacewa daga kuma shi fiqhun wanda duka tsari Qur'ani Madina da sunna da abubuwa an yi babu Allah a ce fiqhun ma shi ne kusa. To an samu su canjin ainihin daula ne da tabbar Madina.
Kai yanzu ba mun karanta cewa daga rasuwan manzon Allah alaihi salatu, daga rasuwar fa wayansu wanda suka gan shi sun ma biye shi jihadi, suka yi wannan, suka yi mai. To kana mamaki kuma daga baya wani ya bujire? Ai ko cewa ma ni ba ruwana da fikihun Madina bijirewa ne. Ai, bijirewa ne, ai duk ƴan tawaye ne dukansu. Dukansu. Zai yi mai?
Idan mutum ya yi tsoro ya yi mai yawa, yana taɓa imanin shi, tauhidi.
Ya danganta daga tsoro, ka ga maciji haka ka ji tsoron shi ko me kake nufi? Tsoron me kake nufi? Ma tsoron bandits, armed robbers, duk wannan tsoro ne jibille, jibille ba bai taɓa wannan. Amma yanzu kana nan kawai kana tsoron aljani, wannan wani shirki ne. Dan ba zai iya cutar da kai ba, ba zai iya amfanar da kai ba. Qul atad'u man la yanfa'ukum wa la yadurrukum. Za ku kira wanda ke bai la yanfa'ukum wa la yadurrukum, kuma bai cutar da kai. Duk wani abu da ake kira, ko kana can kana tsoron wani zai maka kaidi. Fa in kana lakum kaidun me? Fakidun. A ko wani malami gobe menene da gobe, gobe me?
Da nisa.
Gobe da nisa, kana tsoron shi, wannan duk shirki ne. Amma kana tsoron armed robbers, wannan ba shirki ba ne, wannan jibille ne. Mutum da bindiga kana tsoron halbe ka, wannan abu ne. Matarka kana jin tsoron hushinta, wannan jibille ne, ko ba haka ba?
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Magani.
الله أكبر.
Ana na ne.
الله أكبر.
Kai zo ka yi.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Shi ma.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya saka malam da alkhairi. Akwai Malam Isa Abdullahi a Darkake, baya da lafiya, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya kara mai lafiya. Akwai Malam Musa Garkuwa na Sultan Bello, shi ma ya yanke jiki ya faɗi, shi ma muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Akwai babana wanda muke karatu da shi na ana kiran shi Ayuba Rakas, shi ma an ce ya yanke jiki ya faɗi yana asibiti. Akwai Sheikh Abdulhamid Balele Wali, shi ma an ce yana asibiti yanzu haka. To dukkaninsu muna fatan Allah ka ba su lafiya. Kamar yadda muka sani, akwai ɗaya daga cikin malamanmu, Sheikh Sa'idu Abubakar, limamin SMC, Allah ya mai rasuwa yau. Muna fatan a sa shi addu'a, Allah ka yi mai rahama, Allah ka haskaka kabarin shi, ayyukan da ya yi na lada Allah ka ba shi lada kamar yadda ka yi alkawari, na kurakure muna fatan Allah ka yafe mishi, Allah ka raya zuri'ar shi ya sa musu albarka, mu kuma Allah ka ba mu cika da kyau da imani.
Professor Abdulrahman na Shika.
Eh.
Shi ma matar shi ta rasu.
Akwai Farfesa Abdulrahman wanda yake Shika Rafin Daɗi, shi ma matar shi Allah ya mata rasuwa, a sa ta cikin addu'a, Allah ka yi mata rahama.
To mu yi salatin Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga kan mai wannan gidan wanda ya asasa wannan koyarwa ta sunna. Allah kai rahama gare su baki ɗaya, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba.
Amin.
Haka kuma waɗanda suke cikin ibtila'i, yanzu ake faɗa wani bandi sun je wani gari ma a Beko sun tafi da mutane da yawa, sun tafi da mutane da yawa. Muna fatan duk wanda ya shiga wani kunci Allah ka fitar da shi daga wannan kunci.
Amin.
ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Amin.
Masu taimakon wannan addini da ilimin su da dukiyansu da wani ƙarfin da Allah ya musu da wata dubara da Allah ya ba su, duk inda suke Allah ka taimake su.
Amin.
Masu faɗa da wannan addinin Allah a ɓoye ko a bayyane Allah kai mana maganin su.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
وسلام على المرسلين الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin.